Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Mintuna kusan 5 suna a haka bai sake ta ba. Hannunsa a cikin nata. Muryar shi bata fita sosai ya ce, "Naji, na janye wancan maganan ta baya tunda ba kya so. Amma wannan dole ki amsa min ita. Lokacin da kike sai da abinci a kasuwar Sha Tambaya, maza nawa kika kula?" A can gidan Sallau kuwa, Mabaruka ta fito daga cikin ɗakin su a sukwane. Saboda jin irin kiran da Lantana take mata, faɗi take wannan tsohuwa da jaraba take wallahi. Lantana ta shigo cikin gidan tana faɗin, "Mabaruka, ke ce matar arziki, matar masu kuɗi da naira. Yau wani ɗan sutura daga cikin mutanenki ya rufe mana asiri, ga kayan arziki nan." Kafin Lantana ta rufe bakinta, zaratan matasan nan suka dinga shigowa cikin gidan da kayan masarufi buhu-buhu. Uwa ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji, ga wata koɗaɗɗiyan bureziya duk ta sha ɗauri, hannunta duk ya sake, kanta kuwa yadda ka san jaka, fiskanta kuwa sai maiƙo take yi. Wata irin guda ta rabka, ayyiriri! Uwa sai saka guda take babu ji babu gani. Sai ta yi mai isanta sannan ta yi shiru tana sauƙi ajiyan zuciya ta ce, "Yau ‘yan bakin ciki za su mutu, ni ma lokaci na yayi, haihuwa ta min rana, Mabaruka farar aniya farar haihuwa, na san wannan alkhairin ke ce sila." Ta ƙarashe maganan tata tana dafa kafaɗar Mabaruka. Ita kuwa tunani take yi wa ya kawo mata wannan 19 ta arziki, domin ba su da wani daga cikin samarinta ba. Wata zuciyar ta ce mata ko dai Alhaji Saminu ne, mutumin da yake so ya yi luwaɗi da ita. Nan take ta yaddar makanta cewa shi ɗin ne. Bakin ciki kamar ya kashe Shamsiya domin suna yi wa junansu hasada. Shigowa da kayan abincin ake nau'i nau'i a tsakar gidan. Tsakar gidan ya cika sai suka fara ɗorawa a kai. Sallau ne ya rarrafo ya fito duk ya rame ya susuce. Ganin uban himilin kayan da ke jibge a tsakiyar gidan ya sa shi kamar zai faɗi. Ya kalli Lantana yana wani irin murmushi ya ce, "Hakika haihuwar Mabaruka ta yi min rana. Yanzu wannan matsiyaciyar matan za ta san ni ba gashin yarwa ba ne ba. Ni mutum ne wanda ya cancanci a haɗa jini da shi." Ai kuwa uwa ta yi kansa da masifa sai zuba masa ashar take yi, tana faɗin ƙarya yake ya zage ta ko ya ce mata ita ba mai ƙashin arziki ba ce ba. Faɗa suke yi sosai suna faɗa wa junansu baƙaƙen maganganu. Haɗe da ta da tsohon abubuwan da suka faru a tare da su. Gidan ya cika da matasa da ‘'yan uwa da ‘yan unguwa. Kai har da matan aure wasu sun fita daga gidajensu domin su ba wa idanunsu hakkinsu. Abokin Walidi ne ya ce, "Don Allah ku yi shiru mana, arziki yana neman ku kuna koransa. Wannan da kuke gani a zube a nan gurin daga gidan mai martaba ne, Sarki Almustapha, Allah ya gafarta masa." Shamsiya na jin abin da abokin Walidi yake faɗa sai kawai ta zabga wani irin ihu. Da gudu ta shige cikin ɗakinsu tana ihu tana tsalle. Faɗi take an yanka ta tashi. Dama ni na san duk alaramma ya ce mu in saurara komai zai zo da sauƙi. Na san lokaci na yayi. Tabbas aikinka kamar yankan wuƙa ne a wurina. Mabarukan banza ina ta arzikin da za ta kawo wannan kayan. Gudar ₦1,000 ta fitar da ita a hannunta. Bakinta kamar gonan auduga ta miƙa abokin Waldi tana faɗin, "Karɓi tukuici, ai dole in biya ka, irin wannan alkhairi haka." Karɓa ya sa aljihunsa yana godiya, ya kallanta na yana faɗin, "Wasu samari su biyu suna son su shigo su gaisa da ku, domin haka sai ku gyara gurin." Yana gama faɗan maganarsa ya juya ya fita. Sauran abokansa da yara suka rufa masa baya. Ɗaya bayan ɗaya mutanen suka dinga fita suna gulman su. Sallau da uwa suka ci gaba da faɗan su. Lantana ta ce, "Sakarkaru kawai, a gaban ‘ya'yanku kun zauna kuna ta faɗa. Ai sai ku je ku yi ta yi." Ta karasa maganar tata tana murtsar tarkacin takalman da ke bakin ƙofa. Sam ba ka jin sallaman su saboda hayaniyan su Sallau da uwa. Sai da abokin Walidi ya buga musu tsawa sannan suka dawo cikin nutsuwarsu. Suka hau washe baki suna ta yi wa Shatima barka da zuwa. Amsawa suke cikin mutunci da karrama ɗan adam. Lantana ce ta yi musu iso har rumfanta, ta shimfiɗa musu tabarma, bakinta kamar ya tsage don fara'a, sai wani sunkuyar musu take yi tamkar za ta yi musu sujjada. Shi kanshi Shahid ya fuskanci abin da ke yayi yawa ya ce, "Baba ya isa, ki nutsi kin ji, zauna sosai. Magana ne mai muhimmanci muke tafi da ita." Lantana ta gyara zamanta har da tankwashe kafafunta tana faɗin, "To Allah ya ji mu alheri, ko da yake ai alama mai ƙarfi yana ga mai kiba, ina sauraron ku." Shahid ya zuba mata idanu yana nazarinta. Daga bisani ya ce, "Ina mahaifin Balaraba, gurin shi muka zo." Wata irin faduwan gaba ce ta rikito wa Lantana bata shirya ba. Bakinta yana rawa ta ce, "Wace Balaraba kuke tambaya?" Ashe duk abin da yake faruwa a kunnen su Sallau da uwa. Jan jiki yake domin ya ƙara rumfar, domin ya jiye wa kansa tabbas. A su kwana uwa ta tsallake shi har da take masa cinya. Ta bankaɗe labulen ta afka cikin rumfar babu ko sallama. Faɗi take, Wace Balaraba kuke tambaya? Shatima ran shi ya ɓaci sosai ganin rashin mutuncin da uwa ta zo da shi. Ta tsaya musu aka, tunda ta shigo ɗakin, ɗakin ya dume da tsamin hammata. Sauri yake su tashi. Shahid ya daure zuciyarsa domin ya fara fuskantar akwai babban matsala tattare da wannan gida. Sannan ya ce, Balaraba Ayuba Tanko. Lantana ta ce, Ayuba ya mutu shekara da shekaru. Balaraba ba ta da uba kamar wannan da yake zaune. Ta faɗa tana nuna Sallau da yake rawan jiki. Shahid ya kalle shi yana faɗin, kai ne waliyinta? Kamar wani ƙaramin yaro, Sallau ya ɗaga masa kai yana sauraron abin da zai biyo baya. Shahid ya ce, ga kaya nan daga wurin Maman Fulani, ta ce a kawo muku a matsayinku na iyayen Balaraba, mata ga sarki mai jiran gado, wato Sarki Almansur insha Allahu. Gobe za a ɗaura masa aure da shi insha Allah. Ihu Shamsiya ta kurma ta fito daga cikin ɗakin tana faɗin. Ƙarya kuke yi wallahi, ba ku isa ba, ni za a yaudara da munafurci, billahi lazi ba zan lamunta ba. Wannan kayan nawa ne, gobe da ni za a ɗaura wannan auren, ba wancan shegiyar ba. Cikin ihu da tashin hankali Shamsiya take waɗannan maganganu, ta ɗaura hannunta aka tana ta tsalle. Uwa kuwa ta dinga zabga zagi tana ta habaice habaice. Sallau da Lantana kuwa shiru suka yi suna mamakin wannan al'amari. Ganin sun gama abin da ya kawo su ne yasa suka miƙe da mamakin ɗabi'ar mutanen gidan. Tsallake Sallau suka yi wanda ya rashe rashe a bakin ƙofa. Suka fita cikin tashin hankali domin sam Shatima baya son hayaniya. Yanzu yanzu sai kansa ya fara ciwo. Ganin sun fita yasa Lantana miƙewa da sauri ta bi bayan su. Sai kuma ta dawo da sauri ta koma cikin ɗakinta. Ta ɗauko wani abu tana ɓoyewa cikin hijabinta. Raɗa ta yi wa uwa a kunnenta ta fita a sukwane. Lokacin Buba direba har ya kunna mota, ta ƙarasa wurin kamar sabuwar mahaukaciya. Faɗi take, ku tsaya, ku tsaya. Shahid ne ya ce da Buba ya tsaya. Lantana ta iso wurin tana haki ta ce, ina son in bi ku gidan sarautan domin a gudanar da harkokin bikin da ni a matsayina na kakar Balaraba. Shatima ya ce, buɗe mata ƙofa da shigo. Ai kuwa Buba ya buɗe mata ƙofar. Lantana ta shiga ta zauna, tana ƙara damƙe wannan abun da yake hannunta. A ɓangaren Balaraba da sarki kuwa, wata irin faɗuwan gaba ta ji lokacin ta ji abin da yake cewa. Kar dai wannan mutumin zarginta yake yi. Take faɗan hakan a cikin zuciyanta. Tamkar wacce aka aiko da mala'ikan ɗaukar rai, haka ta yi kicin kicin da fiskanta cikin yanayin ɓacin rai ta ce, wannan ba huruminka ba ne ba, cewa maza nawa kula ko na yi mu'amala da su lokacin da nake sana'ata. Kai, bari ka ji wani abu da baka sani ba, yau ka san da shi. Na daɗe da sanin cewa kana min kallon ƴar tasha ne mai sai da abinci a kasuwa. Babu irin maganganun da baka faɗa wa Modibbo ba akan kar ya aure ni. Kushe da hasada ba su hana gamji toho. Ni da Modibbo soyayya ce ta tsakani da Allah. Ina matuƙar alfahari da sana'ata, kuma duk inda na shiga na fita, na ji ana zagin masu sana'ata sai inda ƙarfi na ya tsaya. Saboda haka, tun kafin magana ta yi nisa, matuƙar ka san akwai wani ƙulli a ranka game da aurena, sai ka janye kawai. Babu lalle, babu dole a ciki. Ta ƙara shi maganan tana sauƙi ajiyan zuciya. Fisko hannunta yayi ta faɗa kansa, ya rungume ta sama a jikinsa. Ƙirjinta ya dinga dukan pat pat pat, shi ma haka nashi ɓangaren. Muryan shi a sarraƙe ya ce, ni ke ƙoƙarin zagi saboda kawai na tambaye ki akan abin da nake da hakki a kansa? Sama sama ta ce, ba maganar zargi a maganata, ai gaskiya ce. Tun yanzu na ga take-takenka. Ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai da kalamaina. Tana gama maganar ta ta shige ɗakin da suke kwana. Kallonta yake babu giftawa har sai ta shige cikin ɗakin sannan ya ɗauke kansa. Yana sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. Kwata-kwata a kwanakin nan yana yawan jinta a cikin zuciyarsa. Duk sanda ya tuna da cewa ta yi mu'amala da maza, ta shiga kasuwa ta sai da abinci. Gaba ɗaya sai ya ji wata irin kibiyar kishi ta soke shi. Ranan sai ya yi ne ya kwana duk ransa a ɓace. Yana kishinta sosai da sosai. Kasa daurewa yi ne yasa ya kira ta yi mata wannan maganar. Lantana na bayan mota duk ta yi tsuru-tsuru sai zara ido take yi. Burinta kawai ta isa gidan nan ta ganta ga ta ga Balaraba sai ta fara gudanar da aikinta. Kai tsaye sashin Man Fulani suka nufa. Bayan Buba direba ya yi fakin suka fito a nitse. Buba ya buɗe wa Lantana ƙofa ta fito daga cikin motar sai zara ido take yi. Tana ta zara ido saboda ganin wasu manya-manyan mutane da ta yi a sashin Maman Fulani. Sai kaiwa suke da kawowa jikin sanye da wasu jajayen kaya da ƙaton rawani. Gefenta ta kalla ta ga wani tsaye da hannunsa riƙe da ƙatuwar bulala sai zara ido yake yi. Ga idanunsa sun ji kwalli raɗau. Saurin ɗauke kanta ta yi tana ƙara damƙe abin da yake hannunta. Ganin suna zubewa a ƙasa suna gaida Shatima ne, yasa ta shiga taitayinta, ta dinga bin sa a baya simi-simi har suka shiga cikin falon a tare. Lantana ta tsorata da irin haɗuwan falon Maman Fulani. Ko ina ta kalla sai ta ga kalan shi daban. Ga wasu kayan alatu na jin daɗin rayuwa da more rayuwa. Wani irin mugun ƙamshi ne ya daki hancinta. Tun daga bakin ƙofa ta zube tana gaida mama. Cikin mamaki Maman Fulani ta ce, "Bismillah mana, ki shigo daga ciki sai mu gaisa sosai." Da ƙyar Lantana ta miƙe, ta isa kusa da Maman Fulani, ta zauna kanta a ƙasa sai washe baki take. Tana faɗin, ranki shi daɗe, ashe ina da rabon ganinki a duniyar nan.
Ashe jini na zai haɗu da jininku. Gaskiya na gode wa Allah, na gode wa Muhammadu Rasulullahi. Mama ta yi murmushi kawai tana kallon su Shahid. Nan yi mata bayanin Lantana. Cike da farin ciki ta kallon Lantana tana faɗin, gaskiya na ji daɗin zuwanki sosai. Dama na ce a sanar da ku halin da ake ciki. Gobe insha Allahu bayan ɗaurin aure za a tura a ɗauko sauran mutanen gidan su ma su zo a yi hidiman bikin da su. Lantana ta ce, ai na ji daɗin wannan abu ranke daɗe. Ashe da rabin mu ma za mu ci arziki mu bar shi a inda yake. Haihuwa ta yi mana rana. Murmushi mama ta yi mata bata ce mata komai ba. Su Shahid suka miƙe. Inda Shatima yake tambayar mama sarki. Mama ta ce ya koma sashinsa. Sallama suka yi mata suka wuce sashin sarki. Lantana ta dinga barin jiki sai zuba take. Tana yi wa mama labari. Sannan ta ce, ina angon namu yake ne, ya zo ya zaɓa ko ni ko ita. Mama bata iya surutu ba saboda ba ɗabi'ar ta bace ba. Gashi ba ta son wulaƙanta mutum sai ta dinga biye wa Lantana kawai domin ta karrama ta. Jakadiya Shafa'atu ce ta shigo suka gaisa da Lantana. Nan mama take sanar da ita cewa kakar Balaraba ce. Jakadiya ta ƙara gaida ta cikin girmamawa. Mama ta ce ta ci ta kira Balaraba da su Sadiya su gaisa da kakarsu. Sannan Balaraba ta bata abinci. Sadiya da Usman ne a gaba kafin Balaraba. Da sauri suka ja suka tsaya ganin Lantana a gurfane gaban mama sai surutu take ta zubawa sai ka ce wata tsohuwar rediyo. Sadiya ta juya da sauri za ta koma ta cikar da Balaraba. Ta yi saurin taraita tana tambayan menene. Bakinta yana rawa ta ce, iyayarmu Lantana ce. Da sauri ta kalli inda Sadiya take nuna mata. Lantana ce kuwa. Hankalinta na kan su mama bata san fitowarsu ba. Faduwar gaba ta ce tana mamakin me ya kawo Lantana gidan nan. Wata zuciyar ta ce mata, kika sani ko mama ce ta aika a ɗauko ta? Da kuzari a jikinta ta nufi inda suke. Bin da suka yi a baya suna cike da tsoron abin da zai je ya faru. Usman addu'a kawai yake a zuciyarsa, Allah ya sa Lantana kar ta gudu da su. Shi kam ya ji daɗin zaman gidan nan. Lantana na hango Balaraba ta miƙe da sauri. Zanin ta yi faɗi ta ɗauka da sauri ta ɗaura. Ta je ta rungumi Balaraba ta fashe da kuka tana faɗin, ashe kina nan Balaraba, mun yi neman duniya ba mu ganki ba. Shi ma Sallau da ƙyar ya koma gida ranan. Ashe alheri ne yake tattare da ke Balaraba. Wasu irin sambatu Lantana ta dinga yi mata. Mamaki ne kama Balaraba sai ta riƙe ta zaunar da ita tana faɗin, zauna mana don Allah ki nutsu sosai mu yi magana. Ita dai mama tana kallon su cike da mamaki. Jiki na rawa ta koma ta zauna. Ta kamo hannun Usmanu yana fisgewa ya koma bayan Balaraba. Ta ce zo nan Sadiya, zo mu gaisa mana. Kin zuwa yarinyar ta yi. Fashewa da kuka Lantana ta yi cikin munafurci da kitifi ta ce, kin ga abin da nake faɗa miki ko Balaraba? Duba dai, wai jini na yake guduna a duniya. Duniya kenan. Balaraba na jinta ta san dai makirci ne irin na Lantana ta ce, ki nutsu mu gaisa mana. Jiki na rawa ta hau gaida Balaraba. Amsawa ta yi kawai tana ƙunshi dariyarta. Ita abin da Lantana take ta so mu bata mamaki ma wallahi. Mama kanta ta fuskanci rashin gaskiya gurin Lantana. Da ƙyar ta hillace ta ta sauka ta nufi wurin cin abincin da Lantana. Lantana kafewa ta yi ta ce ba za ta hau ɗayan ta ci abinci ba. Haka ta haɗa mata ta kai mata wani keɓantaccen wuri. Cin abincin take kamar wata jaka babu wani kamun kai. Mama Fulani na da gurin zamanta tana kallon ikon Allah. Balaraba kuwa wata irin kunya ce ya kama ta. A hankali ta ce, Lantana ki ci a nitse mana. Ko sauraron ta bata yi ba, sai ta cika hanjin cikinta da kyau. Sannan ta tsame hannunta tana goge bakinta. Miƙewa ta yi ta koma falo kusa da Maman Fulani. Tsaki Balaraba ta ta ɗauke kanta. Tana jin Lantana tana cewa mama, wai tana so ko bayan biki ne ta zauna a nan. Maman Fulani ta ce, ai babu komai sai ta zauna ɗin. Maman Fulani dai shiru ta yi musu. Ita jakadiya ne suke ta hiransu. Ita ma jakadiya ta gaji sai ta yi shiru ta ƙyale ta. Sai bambaɗanci take yi wa Fulani. Mintuna 20 mama ta ƙara a wurin ta miƙe tsaye. Ta yi musu sallama domin za ta je ta kwanta. Nan suka yi mata sai da safe ta miƙe ta shige ɗakinta. Jakadiya ma sallama ta yi wa Lantana. Ta miƙe ta nufi ɗakin kwananta. Balaraba ta kalli Lantana rai a ɓace ta ce, ai sai ki tashi mu je haka nan ki kwanta. Wai dan Allah me yasa kike haka ne? Lantana ta hau yaƙi tana faɗin, me na aikata ƴar nan? Baki san su irin waɗannan mutanen ba, dole sai ana musu bambaɗanci ba? Tsaki Balaraba ta tana faɗin, to ban da wannan masarautar ta masu hankali ce. Dan Allah ki dinga nutsuwa kar ki bani kunya a wurin abokan zamana da mutanen cikin gidan nan. Lantana ta ce, to na ji zan kiyaye. Ai kina da damar da zaki faɗa min duk maganar da kike so saboda kin ga zaki aure sarki. Shiru kawai ta yi mata tana ta surutai. Cikin zuciyarta kuwa faɗi take, ai wannan auren ni a wurina sai dai a ce masa auren biyayya. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Cikin shirinsa sosai suka fito daga sashensa. Gida ya cika ya tumbatsa. Baka jin komai sai busa da sarayuwa irin na gidan sarauta. Maroƙa da magogo sai aikin suke yi. Ƙamshi suke yi ta ko'ina, sarki yana cikin wata ɗanyen shaddar gezina mai kyau sosai mai tsada. An yi masa wani irin ɗinkin babbar riga da ‘yar ciki.
Ita kanta hular da ke kansa an yanki shaddar aka haɗa da ita. Kafar shi sanye da wasu takalma rufaffu masu kyau sosai. Kalan kayan jikinsa sky blue ne, yayi masifar masa kyau. Fiskarsa sai fitar da annuri take yi. Sajensa ya kwanta lip-lip a fuskansa. Hannunsa wani irin agogo ne na zallan azurfa. Kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki da annashuwa. Sai gaisawa yake da manyan mutane, manyan gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da sauransu. 'Yan uwa da abokan arziki duk murna suke da farin ciki. Wata kujera ya nufa wacce aka ƙawata ta da shimfiɗu na alfarma. Yana tafe, su Shatima suna mara masa baya. Zama yayi cike da ƙasaita. Wasu bayi da suke tsaye suna zaman jiransa suka hauyi masa fifita. Shahid da Shatima suka zauna a gefensa. Kirari kawai kake ji da busa. Maroƙa sun ruɗe, kowa da irin nashi roƙon. Kowa yana so a ce nashi yafi na ɗan uwan shi. Masha Allah, sarki ya fito, fasa taro jimina na gaban giwa. Baka iya ba, Allah ne zai yi maka. Yaro mai halin dattaku, fari mai farin aniya. Hakika matayenka sun yi dacen samun nagartaccen namiji, jarumin jarumai. Duk zaka iya da su har da ƙwarara ma. Sarki Almansur, kujerar mulki taka ce, Allah ya taya ka riƙo. Jamuje gamji sha sassaƙa. Duk wani maƙiyinka sai dai ya mutu. Gurin ɗaurin aure ya kai ya kawo. Jama'ar ɗaurin auren mata uku ba wasa ba ne. Waziri Zayyanu yana gefe guda shi da tawagar shi, duk ransa a ɓace yake. Shi ba abun ya koma gida ba, wata zuciyar tana ce masa ya zauna kawai ya ƙarasa da shi. Dole shi ne waliyin ango, kuma ya yi rantsuwa ba zai masa waliyi ba. Yana kallon shige da fice na Galadima da shi da Wambai. Sam sun ƙi su zauna kusa da shi, sun karkata wurin sarki. Ya san duk kalan munafurci ne, kujerar mulki suke wa. Ya ga yanda za a yi su karɓe ta a hannunsa. Gaisawa yake da jama'a duk ransa a ɓace ba don ya so ba. Mutane sai zinɗinsu suke yi suna nuna sa a matsayin sarki mai riƙon ƙwarya. Sai da aka fara ɗaura auren Halisa akan sadaki 100,000, sannan aka ɗaura auren Azima ita ma sadaki 100,000. Hakanan aka ɗaura auren Balaraba ita ma akan sadaki 100,000. Liman ne ya karɓi walicin Balaraba saboda babu wakilinta. Sallau ne kuma bai zo ba tsabar bakin ciki. Shi kuma Mamman baya gari, yana tafiye-tafiyensa da ke babbar mota yake ja. Kowace aka danka wakilinta sadakinta. Liman ya riƙe na Balaraba a hannunsa ya ce shi zai bata da hannunsa. Bayan ɗaurin aure, guri ya hargitse da ciye-ciye da shaye-shayen abubuwa. Nau'in abinci kala-kala aka fito da shi daga cikin gidan. Masha Allah, kowa ya ci kuma ya yi guziri. Guri bai watse ba sai dab da sallan azahar, sannan kowa ya nufi gida domin ya yi sallah. Mahaifin Azima ne suka keɓe da Waziri suna magana ƙasa-ƙasa. Kar ku manta cewa dama tuntuni abokai ne. Tun daga nesa sarki ya fahimci akwai magana da suke tattaunawa, kuma da alama ba su da gaskiya. Suna ganin sun ƙaraso wurin, mahaifin Azima ya saki fiskansa sosai yana faɗin. Dama ina cewa a zo a nemo min kai domin mu yi sallama. Yau za mu koma ni da tawagata. Ina yi maka fatan alheri mai ɗaurewa da zaman lafiya kai da iyalanka. Ga Azima nan na baka amana. Yanzu ma abin da nake jaddadawa abokina kenan, gashi nan a tsaye. Fiskarsa babu yabo babu fallasa ya mika masa hannu yana faɗin. Insha Allah kakka damu. Mun gode sosai, a sauka lafiya. Cire hannunsa ya miƙa Waziri Zayyanu. Kau da kai yayi ba tare da ya bashi hannunsa ba ya ce, ka riƙe gaisuwanka, bana buƙata. Na faɗa maka tun wuri, tsalle ɗaya mutum yake yi ya faɗa rijiya. Amma sai yayi dubu bai fito ba. Yana gama maganarsa ya wuce ya basa tsaye a wurin. Sarki, Shahid, Shatima duk suka bi shi da kallon mamaki. To masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, sannan sai mu shirya domin kai Balaraba ɗakinta. A nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.